Tangaran tangaran hakika ai sayan sayan kasada ne. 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 Tangaran tangaran hakika ai sayan sayan kasada ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Bismillah mana.
Barka, barka.
Barka dai. Ya gari?
Madalla. A ni ne wanda aka kawo baba ta ɗin nan.
To to to. Kai ne dan gidan wannan hajiya ko?
Eh, ni ne.
Okay.
Baban na ya zo?
Ah, baban naka bai zo ba.
Bai zo ba?
Eh, dan bai dawo ba ne, mun yi da shi zai dawo kafin na auna ta. To na riga na auna ta, na gano irin ciwon da yake damunta.
Me yake damunta?
Yawwa, abin da yake damunta ciwon pneumonia ne. Saboda tana yawan amfani da ruwa akai-akai, kuma tana amfani da ruwa da sanyi a kowane lokaci. Saboda haka dama da baban naka ya dama zan gaya mar. To tunda ka zo da Allah ka yi ma bayani.
To shi ke.
Yawwa, in ma bai samu damar zuwa ba, ko da ya zo ba mu haɗu a ofis ba, ni zan je in same shi inda muka saba haɗuwa.
Eh. Eh.
Ka ji ko?
To shi To shi kenan.
Ka gaya masa sai mu haɗu a nan, ba wani abu. Ka ji ko?
To shi.
Yawwa, sai ka gaya baban naka.
To shi kenan.
In ya so.
Na gode.
Yawwa.
Na gode.
Allah ya so.
Sai an jima.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
A Alhajin ya fita ne?
Wallahi yanzun nan ya fita, ba ku haɗu a hanya ba?
No, dama na gaya masa cewa zan zo in duba lafiyarki.
Allah sarki, ai ko na gode wallahi.
Sai dai kuma wannan bayanin da na yi miki, nake kiyaye amfani da ruwa akai-akai.
Ni dai likita ba wani amfani nake yi da ruwa da yawa ba. Iyaka dai da asuba in ɗebi ruwa in kai ma Alhaji ya yi wanka, sai kuma aikin abinci da nake ɗan yi mashi da safe. To likita.
Saboda kin riga kin san cewa ita wannan cuta da ta same ki ba ƙaramin hatsari ne da ita ba. In har mutum ba zai kiyaye sharuɗan da za a gindaya masa ba, to a gaskiya na cikin hatsari.
In Allah ya so ya yarda zan yi iya bakin ƙoƙari na, zan kare insha Allah.
To, Allah ya sauke. To ni zan koma ofis ko?
To shikenan, na gode.
In ya so Idan Alhajin ya zo kya gaya man na zo.
To na gode ƙwarai.
Kya sanar da shi na zo ko?
To na gode ƙwarai. Ba wata wahala nike yi ba, ba kuma wani aiki nike mai wahala ba. Wannan abu dai bai wuce in ɗora mai ruwan wanka ba da asuba, in girka mai abincin da zai ci, iya abin da nake yi kenan. To wai yanzu likita yana ganin cewa in daina yin wa'annan ayyukan kenan? Kai, gaskiya zai yi wahala. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko da zan rasa raina ne, in Allah ya so ya yarda, in dai mai gidana zai nuna min abin da yake so, bi iznillahi ta'ala zan yi shi. Saboda na riga na san cewa in ma har na mutu ta wannan hanyar, aljanna Firdausu ce makomata.
Haka likitan ya ce miki?
Wallahi haka ya gaya min.
A hir wannan maganar Hadiza. Wallahi tallahi gaskiya zan gaya miki ki soma yadda. Ina ganin alamu wannan likitan ina neman ya kashe miki aurenki.
Ni ma dai gaskiya abin da na yi tunani kenan, Hajara.
Aikin me kike yi a cikin gidan nan? Da hada zai ta miki da hankali. Wani ki ɗauko mai aiki, wallahi kake soma. Kawai ki mantar da maganarsa.
To Hajara, na gode.
Ki ci gaba da ayyukanki, ki ci gaba da biyayyar mijinki. Saboda ki tuna fa Hadiza, kin san aljannan mace yana ƙarƙashin tafin ƙafan mijinta.
Tabbas.
To don haka duk abin da mijinki ke so ki masa, ki masa don ki faranta masa rai. Saboda a rayuwar na duniyan nan baki faranta mijinki rai ba, wa za ki faranta rai, Hadiza?
Gaskiya ne, na gode ƙwarai wallahi, na gode.
To shi kenan.
Abin ne ya yi yawa.
Bari in tashi.
To shi To Hajara.
Zan koma.
Na gode, sai kuma yaushe?
Sai an kwana biyu.
Dan Allah dai ki riƙa yi kina leƙowa muna gaisawa.
Ba komai, sai an kwana biyu, amma ɗan magunguna za ki ɗan samu, in kin ji jikin ki na ɗan yi miki ciwo sai ki ɗan haɗiya ko?
To shi kenan.
Sannu Abba.
Yawwa Habibu.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Mama, ina kwana?
Ya mamanka?
Ya gida?
Ina nan ƙalau. Sun ce a gaishe ku.
Ina ansawa.
Abba.
Aliyu, menene?
Daman tambaya zan maka. A makaranta ne aka ce kowa in ya zo gidansu ya yi tambaya.
Ok. Mece ce tambayar?
Menene muhimmancin alkawari a cikin aure?
A cikin zaman aure?
Eh, Abba, muhimmancin alkawari a cikin aure.
Shi dai zan baka alkawari kafin dawo kan inda ya apply a zaman aure. Ka gane? Duk mutumin da ya alkawari ya cika, to wannan mutane za su ɗauke shi cikakken mutum. Kuma in ya kasa cikawa, ya zama bai cika ba alkawarin da ya ɗauka ɗin nan, to shine mutane za su ɗauke shi mutumin banza, ba shi da cika alkawari. In mutum ya zama ba shi da cika alkawari, ya zama mutumin banza, mutane ba za su gan shi da kima ba. Ka gane? To haka ma yake a zaman aure. In ka yi wa matarka alkawari, zan yi miki kaza, ka zo ka kasa, baka cika ba, to haƙiƙa ka zama mutumin banza a gare ta, mutuncin ka ma ya zube. Haka ko ni na maka alkawari yanzu kana ɗana, na kasa cika, ai kaga za ka ji ba daɗi ko?
Gaskiya.
To irin wannan. To haka yake. Ka gane ko?
Eh.
To haka ma a addinance yake. A addinance in kai alkawari baka cika ba, to Allah fa yana nan yana kallon ka. Kuma ya ɗau wannan alkawari har sai ka cika shi. In baka cika ba, to yana nan sai ya saka wanda baka cika masa alkawarin nan ba.
Daman cewa aka yi mu tambaya, kowa in ya zo gidansu ya tambaya.
To shi kenan.
Yanzu saura gidansu za mu je mu tambaya.
Duk wannan tambayar bata isa ba sai kun je gidansu.
Ai na riga na ba ku ansa. Yanzu abin da za a yi, direba na nan yana jiran ku. Ku tashi ku tafi ya kai ku, ku je ku yi shopping. Daga can zai kai ku Roxy yawo. Amma kar ku kai dare. Ka ji ko? Yawwa. Kar kuma a ce a ba da tuƙin mota. Na hana shi. Kar ma ku ce ba ku tuƙa mota.
Ai tun da na kusa faɗuwa na daina karɓa.
Mama, sai an jima.
To sai kun dawo, Allah ya kiyaye.
Hanzarta dawo fa. Yawwa.
Ali kenan.
Kai, rayuwa. Hadiza.
Na'am.
Kin san abin da na tuno?
A'a.
Daga farkon rayuwar aurenmu zuwa yanzu. Shi na tuno, shi yasa kika ji na yi wannan dariya.
Mai gida kenan.
Ni dai a gaskiya zamanmu da ke babu abin da zan ce illa Allah ya miki albarka kuma Allah ya saka miki da alheri. Me yasa? Saboda irin haƙurinki da kyautata min da kika riƙa yi. Na tabbatar wannan abu da kike yi, irin halayenki na kirki, su yasa suka bani ikon har na samu abin da na samu a duniyan nan.
To ai shine nake nuna maka, shi aure nihi ne na Allah. Da arzikinka, komi arzikinka, komi mulkinka, in Allah ya ƙaddaci mutum ba matarka ba ne ko kuma namiji ba mijinki ba ne, ba yanda za a yi ka aure shi.
Haka ne, shine Hausawa suke cewa matan mutum Eh.
kabarinsa.
To ni dai gaskiya in na tuno yadda baban ke kafe ya Ce wai shi ba ni da arziki, ba ni da dukiya, menene, ɗan iska ne, ba za ki aure ni ba. Kika kafe dai sai ni ɗin nan. To kin ga abin da Allah ya yi.
Ai bai kamata kana mata da wannan magana yanzu, magana ta wuce shekara da shekaru, yanzu ba ka ganin ala a gaban mu.
Eh to, ai dole ne in tada ita saboda daɗin zama da na ji da ke.
Ka ce za ka tada ta?
Eh? Kyautata min da kike da irin halayenki na haƙuri. Eh? Su suka sa nake tuno irin wannan, kuma shi ne yake sa ni in ji daɗi in na tuno su.
Wayyo Allah.
Baba, baba, lafiya, lafiya. Ta.
Wannan zuwa asibiti ne ya ishe ni wallahi. Yaushe zan kuma yanzu zuwa asibiti ya zama? Ni ga abin da nake so in je in yi da asibiti kuma ya zo. Ta kenan kullum asibiti, kai kenan kullum asibiti, hanyar asibiti. Ai mutane ma sai ta magana kanka. Haɓa. Ni lafiya ta lau. Amma kullum ina gindin asibiti saboda wata kawai wata guzuma. Kai, ni gaskiya kai asibitin na wallahi ni ba za ni ba, na fasa. Haba. Na gaji, jiya bai gama ciwo. Ba za ni wannan asibitin ba. Jiya wallahi miliyan 1.5 ne misin saboda zuwa asibitin nan. Yanzu gashi ina jiran da kullum bai zo ba. Kawai zama zan yi jira shi. Kawai in manta da ita. Ta je can ta karata. Ah, Hajiya.
Ya, Hajiya. Ya masu jiki? Ko ki gane ni ba ne?
Ban gane.
Kin manta muna makotaka a asibiti. Ga wata ko kanwa kice ba ta lafiya, ga matata.
Oh, Allah sarki, dan Allah kai haƙuri. Ai ban gane ba. Ya masu jikin naka? Ai mu har an sallame mu tuntuni.
To mu dai muna nan kamar jiya.
Haba.
Wallahi yanzu ma daga can nake.
Allah ya ba da lafiya.
Ba ta jikin nan nata yana tsorata ni.
To.
Kuma kullum ni ina gurin.
Ah, da alama. Gaskiya kai hattara. Wani irin kwanan asibiti kuma? Kai kake jinyata, ba ta da masu jinyata ne?
Ai ni abun mamaki ma kin ga wata guzuma ce ba.
Gaskiya gwanda ka ƙara aure. Ka ga sharin zama da mace guda kenan. Ka gani idan ɗaya ba lafiya, ɗaya sai ta dinga lura da kai, ko kai ka gani.
Wallahi Hajiya, na ji daɗin maganar nan taki. Kamar kin shiga zuciyata.
Kawai ka samu ka zaɓa, ka dudduba duk irin wacce dai kaga ta yi maka ɗin nan, haka kawai sai ka aura.
Dama ni ina wani tunani yanzu.
Haba, yaushe za ka zauna da mace ɗaya? Kawai zaɓa za ka yi, ka darje ka samu wacce kake ganin irin ta yi ma ɗin nan, ka gane ko? Irin kawai duba za ka yi kawai. Wallahi irin kawai dudduba za ka dinga yi kawai, irin kana ɗan dudduba ɗin nan.
Wallahi Hajiya.
Daga haka kawai sai irin daga haka kawai za ka ga wacce irin ɗin nan kawai ta kwanta ma. Irin ka gane ɗin nan ko?
Hajiya, gaskiya na ji daɗin wannan shawara taki. Kamar kin shiga zuciyata.
Allah.
Allah. Yanzu ina zaki?
Ni? Wallahi dama gidan ƙawata zan je, irin wata friend ɗina zan je in duba a can.
To mu shiga gida mana ki ɗan sha lemo. Zai zo kai.
Haba, na wahalar da kai?
Allah, mu shiga gida ki ɗan sha lemo.
A haba, ba zan wahalar da kai ba.
To mu je kai.
Baba, baba ce ba ta da lafiya, tana asibiti, kuma duk likitoci sun ƙi zuwa kanta saboda an ce ba a ba da kuɗin magani ba.
Me?
An fara yi mata ƙarin ruwa ba. Wani ya zo ya fincike roba saboda ba a biya mata kuɗi ba.
Kai! Bayan kuɗin da na biya shekaran jiya?
Sun ce fa ba a biya.
Kaga, to ƙarya nake kenan ko? To kaga, je ka, ina nan tafi yanzu. Je ka, ina zuwa. Ba ka ce su ma take ba?
Ya fi ƙarfin suma, dogon suma ne.
To ta mutu.
Ba ta ƙarasa ba.
Na ce ka tafi, ina zuwa. Je ka mana! Na ce ina zuwa yanzu nan kuma ka tafi. Hello. Ah, Zara. Na gajiya. Lafiya lau. Ah, suna na asibitin. Wallahi kuwa. Ina son ganin ki ne wallahi. Ni yanzu tunanin ki ya dame ni wallahi, shine nake son ganin ki. Ah, gaskiya yayi nisa. Ni yanzu kawai nake so. Yanzu ma kawai wanka zan yi in fito. A wallahi na bar wankan ma. Bari in sa riga ta kawai. Eh, to na gode. Ki gaida Sajiya. Madalla.
Lafiya bacci? Magana na zo.
To ina jin ki.
Tun da na dawo daga asibiti daga wannan rashin lafiya, ka ƙaurace mu. Eh, ba ka saurare na. Ban san ko me yake faruwa ba. In wani laifi ya maka ai ya kamata ka gaya min ko? Baya kuma lokacin da nake zaune, lokacin da nake lafiya ai muna zaune lafiya da kai. Wannan ai ciwo ne ba kuma wani abu ba ne.
Hadiza, ina son shaida miki cewar babu abin da kika yi. Amma fa ban ga dalilin da yasa za ki zo ki tashi ni ina bacci a nan ba. Nan fa gidana ne ba fa titi ba. So bari in shaida miki. Ni duk wahalar da na yi a kanki ta ishe ni. Wallahi ta ishe ni. Ke kenan kullum laulayi. Yau wannan gobe wancan, yau wannan gobe wancan. To kada ki ƙara zuwa ki tashi ni a nan. Tuska. Zo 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 zo. Zo ki ji. Wai me dalilin ki ne na zuwa ki tashe ni? Eh?
Ba komai.
Allah tafi ki bani guri. Musaka.
A'a, Alhaji Sani.
Ah, Zara.
Da Allah ya ɗan haƙuri, ina ɗan kikkintsawa ne.
Ina ce lafiya dai shiru shiru shiru.
Bismillah.
Ko da yake ai na ga kwalliyar nan da kike gaskiya. Ah, na ji daɗi wallahi. Ya gida? Ya su Hajiya lafiya?
Lafiya lau.
Madalla. Ya dai.
So how is your family?
Oh, they are fine.
That's good.
Gaskiya kin haɗu.
Na gode.
Ah, ina ofis ne dama na ji kawai tunanin ki ya faɗo mun. Kuma na ga gaskiya ya kamata in zo mu daddale maganar mu akan maganar auren nan. Kin ga lokaci tafiya yake. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ya kamata mu san da muka dosa tunda zamo aka ja wannan abu. Zamo abubuwa za su riƙa faruwa da za su kawo tangarɗa cikin wannan harka.
Irin ka gane ɗin nan ko? Irin ni I don't want to rush my things. Ka gane irin I want to take my time. Irin san irin the kind of husband that I want to marry. Irin ka gane dole irin san irin gidan da zan shiga da wa zan aura da me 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 me. Irin ka gane I just can't just get married anyhow, you know?
Aba Zara, aba Zara. Eh? Ki dubi lokacin da muke fa ni da ke.
Ai yanzu ya kamata a ce kin karance ni, na karance ki, mun fahimci juna ko? Kuma abin nan zamo ake jansa fa, zamo za ki ga abubuwa suna ta faruwa wanda za su kawo matsala a cikin wannan harka. Kuma magana aure fa ba a yin ta da wasa, kin sani. Eh?
Ni dai with all that, irin ka gane ko, irin dole akwai ina da conditions ɗina da nake so in shimfiɗa maka. Ko ma za a yi wannan abun gaskiya.
Zara, kin san san da nake miki. Wallahi ko me kika ce ma ni na yarda da shi. Amma me conditions ɗin naki?
Da gaske?
Gaya miki irin san da nake miki. Wallahi in cewa kika yi in shiga wuta.
Ah, haba, bai kai nan gurin ba ai. To ka gane ko, na farko gaskiya ni ka san ba zan yi kulle ba.
Kulle?
Eh.
Wannan ba matsala.
Sannan na biyu, gidana daban. Don ni ka san ban na son irin ƙazanta ɗin nan, irin shey you understand. A to gaskiya irin ina son kitchen ɗina ya zama separate, ban ɗaki na daban, bana son irin a dinga wani sharing, ba zan iya sharing toilet ɗina da kitchen ɗina da wata ba. Ka gane ko? Number three, irin gaskiya ina son mota. Irin ka gane irin a haɗu ɗin nan kuma a ce an yi aure ana takawa da ƙafa, ai ba aji. Tunda ka san ni mai aji ce.
Zara?
Ko? Saboda haka if you are ready ka yi waɗannan abubuwan, ni shi kenan, ni ma ai ka san ina son ka.
Self content kike magana kenan. To bari mu baki albishir. Akwai wani duplex da na gina. Yanzu ake gama shi. Kayan sama container guda na kawo daga Europe.
Duk na Zara'u.
Kawai saboda ke. So ana gama shi kawai sai ki shiga. Amma yanzu temporarily dai za mu zauna mu tare a tsohon gida. Temporarily ne. Da an gama sai mu koma wancan sabon gida.
Wata nawa?
A ke wallahi na gaya miki ba daɗewa. Muna tarewa nan sabon gida za mu koma. Eh?
I will think about it.
Ba barka da sa.
Barka da asuba.
A daman baba, wata magana ce ta kawo ni, ko kuma in ce nasiha.
To. To, ina jin ka.
A baba, ka san akwai idan mutum yana aikata aiki wanda ya dace a ce an ba shi shawara. Idan aka ba shi, ina ganin zai fi.
Mhm.
Abin da kake yi a kan mahaifiyata gaskiya bai dace ba. Saboda ka ga kana shiga hakkinta da yawa. Ka ga tun jiya baka shigo gidan nan ba sai yau.
Malam Ali kenan ko? To don uwaka ni za ka zo ka nasiha? Ka manta ni na haife ka? To in gaya maka da kai da uwar taka ba ku isa ba. Zan yi maganin na san matakin da zan ɗauka kanku. Malam,
Mai gida, lafiya?
duk wannan wulakancin naki ne.
Don Allah.
Shi ne zaki turo yaro min wulakanci a gidana ko?
Allah ya baka haƙuri, wallahi tallahi ban san komai ba akan wannan abu.
Ƙarya kike. Yi min shiru. Wannan yaron har ya san basirar da yana da basirar da zai ce mun zai mun nasiha. Na fuka.
Ali, me ka ce mashi?
Ba wani bincike. Ba wani bincike. Yi min shiru. Ba wani bincike. Kai kar ka take sako sawunka a gidan nan.
Allah ya baka haƙuri.
Har abada abada na haramta maka gidan nan. Ke kuma
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ki tafi gidan iyayenki, na sallame ki.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Saki uku. Kafin dawo ku fita ku tattare kayan ku fita daga gidan nan.
Dan Allah dan Annabi mai gida ka yi haƙuri.
Kafin in dawo.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri mai gida.
Yallaɓai. A'a. Ya na ganka haka ne a wani cukurkuɗe da kai? Me yake faruwa ne?
Zai kirbi da ni wallahi a gida ka bata min rai.
A'a, me ya faru? Come on, sit down. Sit down, darling. Me ya faru?
Kin san mahaukaciyar matan nan tawa? Wai sai ta zo ta samu yaron nan take nuna masa hanyoyin da zai raina ni.
To sometimes irin it depends. Ka san yaro zai iya gaya maka abin da ya kamata ka yi.
No, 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 no. No, ba haka ba ne, kar ki goyi bayanta. In ma za a yi min nasiha, ai ita ya kamata yi min, ba ɗana ba. Kin gane ko? To ni wannan ya ɓata min rai. A gaskiya ma ni har na sake ta.
Ka sake ta?
To zan zauna ne cikin ɓacin rai kullum? Ni yanzu kawai in kin shirya ɗaura mana aure kawai ki tare.
Hayo ni shiri na ai na riga na gaya maka conditions ɗina. Kuma ka ce ka yarda. Kawai in ka gama har haɗa duk abin da na gaya maka shikenan. Ni I'm ready. Me nake jira?
Komai ya haɗu.
Shikenan.
Kawai a ɗaura mana. Hadiza. Me kike har yanzu a gidan nan? Ba kya ji ne? Eh? Ba kya ji abin da na gaya miki kafin fita? To bari in gaya miki. Cewa ne na sake ki saki uku. Sannan ki fita ki tafi gidan ubanki.
To ai na ce na yadda, amma ai addinin Musulunci ma yadda in ka saki mace ta zauna gidanka har sai ta yi idda.
Cewa ne ki tafi gidan iyayenki. In kuma ba za ki ta daɗi da arziki ba, zan miki ta tsiya.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri.
Eh?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Tashi ka bani.
Ka yi haƙuri.
Hadiza. Fita.
Baba, dan Allah.
Fita, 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 fita.
Dan Allah, dan Allah, ka yi haƙuri, dan Allah.
Dan Allah, dan Allah, ya tafi daidai.
Dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri.
Fita, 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 fita.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri. Dan Allah, dan
Kai, wai kowane irin
Dan Allah, dan Annabi.
Fita na ce, wallahi zan sa mai gadi yanzu ya fita da ku. Mutanen banza, mutanen wofi.
Dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri.
Za ki fita ko ba?
Dan Allah, dan Annabi.
Gafara, gafara. Gafara da nan. Iska.
A yaya, abin da yasa na jawo ka nan dan ma magana, bai kamata in zo gidanka ba in gaya ma wannan magana. A gaskiya wani abu ne da kai mun wanda yake, ko in ce da yake damuna, wanda ban ji daɗinsa ba game da Hadiza. Ka iya tunawa yaya, tun baka da komai kana talakanka, baka da ko fucika, matan nan ta yi ruwa ta yi tsaki, ta ji ta gani, ta aure ka. A sanadiyar auren nan naka ma har Allah Ubangiji isa mahaifinta, ka san dama ba so ike ba. To don dai Allah ya kaddara ne, ba zan ce kai ka kashe shi ba.
Ka ce ma ni na kashe shi.
A'a, ban faɗa, ban ce ba. Amma sanadiyar wannan Allah Ubangiji ɗauki ransa. To mutane suna raɗe raɗin a'a, ai Alhaji aure zai yi wane ne da wane ne. Ni ba auren na kika yi ba. Idan har za ka ƙara auren to ka tabbatar ka dawo da Hadiza kun zauna gaba ɗaya. Amma gaskiya wannan abu da ka yi, ni wallahi ban ji daɗi ba, da tunaninka da matsayinka da iliminka ya a ce ka irin wannan abu, gaskiya bai dace ba.
Tanko, kar ka manta ba ni ba yaro ba ne. Na san abin da ke min kyau, na san abin da baya min kyau. Kuma na san abin daɗi, na san mara daɗi. Ko ba haka ba? To haka kurin saboda in zauna da Hadiza sai in zauna cikin kunci da wahala? Eh? Ba haka ba ne aure. Aure dama ana yin sa ne don rufin asiri da jin daɗi. Kullum ina hanyar asibiti. Kullum ni ne sayan magani, ni ne biyan kuɗin asibiti.
To ka iya tuna fa, da ciwo da lafiya duk daga Allah suke. Ba zai yiwu don kawai ba ta da lafiya kuma ya zamana ta zama abin wulaƙanci a tare da kai ba. Yanzu ni da nake hawan jini na ɗora kaina, ai Allah ne ya ɗora mun.
Kai yanzu a gidanka, wa zai shigo gidanka ya ce akwai ƙazanta a gidanka? Amma yanzu abokaina duk wanda ya zo gidana ya san akwai ƙazanta, ba iya abinci, ba kula da yara.
Gaskiya ce dole in gaya ma yaya, kana ji kana gani.
Ka faɗa ka gama?
Na gama.
Ka faɗa ka gama? Eh. To kaga, aure sai na yi aure. Kuma Hadiza ba yadda za in dawo da ita. Don ban ga amfaninta a gidana ba.